Assalamu alaikum jama'a masu amfani da waya. Kana neman wuri mai sauƙi da aminci don siyan data, airtime da biyan kuɗaɗe cikin sauri? To ga mafita nan. Ku sauke sabon app ɗin mai suna Shugaba Data Link. Da wannan app zaka iya siyan MTN data 1 gig akan ₦390 kacal, 2 gig ₦800 kacal. Airtel zaka iya siyan 1.5 gig akan ₦550 kacal. Haka zalika akwai Glo da 9 Mobile da akan farashi mai rahusa. Sayan airtime cikin sauƙi, biyan NEPA da TV subscription, tura kuɗi cikin sauƙi, samun farashi mai rahusa da sauran aiki. Muna aiki a awanni 24 ba dare ba rana don tabbatar da cewa ka samu ingantaccen sabis a kowane lokaci. Kada ka bari a baka labari. Yanzu ka garzaya cikin Play Store don sauke garaɓasa. Ka shiga cikin duniyar sauƙin harkar data yau da kullum tare da Shugaba Data Link. Shugaba Data Link, sauƙi, sauri da aminci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ce kashi na shida. Tana jin ya faɗa haka sai ta buɗe ƙofa ta fice da gudu. Dariya ta kama Dr. Gumel ya ta ƙyalƙyalawa shi kaɗai. Ya ce wannan shegiyar yarinya mijinta yana haƙuri. Ko waye shi yana shan wahala kuma da hankalinta ba hauka bace, iskanci ne kawai. Malaika ta fito daga cikin asibiti ta tsallaka babban titi ta shiga babban kemis inda ke tsallaken mai suna Mumtaz. Ta je ta siyo magungunan da allurai akan ₦6,900. Ta siyo kayan shayi, madara, cornflakes, siga, Milo da biredi har da kwalin juice. Ita ma don ta jere kowa ya zo ya ga saman lokarta da kayan daɗi kamar sauran. Ta ƙaraso cikin ɗakin ta isa wajen gadonta ta sauke Ahmad ta kwantar. Sannan ta jera kayan daɗi. Tana jerawa tana juyawa tana kallon 'yan ɗakin da suke yi mata gane-gane. Ko tayin abinci ba su yi mata ba, sai dai a junansu don sun ga alamar ba ta da komai. Ta gama sannan ta ɗauki da allurai da magunguna ta je bakin teburin ma'aikata. Ta ajiye a gabansu ta ce gashi na siyo. Aisha ta harare ta sama da ƙasa ta kawar da kai. Luba ta ce Aisha, Luba ta ce Aisha tana magana. Haƙuri za ki ki aikin kada ki biye mata. Aisha ta zabura tana magana cikin fushi ta ce wallahi ba zan je kan ɗanta ba sai dai idan a bakin aikina. Luba ta tashi da sauri ta ɗauki ledar ta ce da Malaika ta zo su je. Don ta ga alamar Malaika na marmar da baki tana so ta furta baƙar magana. Ta san faɗa za a tayar gagarumi don kowaccensu gwana ce wajen tsiwa. Luba ta tsaya ta duba Ahmad yadda ya kamata. Ta yi masa allura ta ƙara masa ruwa. Hannun fashinsa kuwa ya fara daidaita. Don dai har yanzu bacci yake mai kama da mutuwa. Suna cikin wannan hali sai ga Shamaki a gigice ya shigo. Wando a ɗage, hula a bayan ƙeya, da gani ya sha wahala ba 'yar kaɗan ba. Ya yi baƙi ya yi datti, yana ta gumi da huci da alama bayan gudu akan babur ma ya yi gudu da ƙafa. Yana ta rawar jiki da rawar baki don ya ga irin kallon da Malaika ta yi masa na saura kwata. Ya miƙa wa Luba ledan maganin ta karɓa ta duba ta ce, ai irinsu muka yi masa yanzu, sai dai bata ɓaci ba, ku ajiye saboda nan gaba. Shamaki ya ajiye zuciya ya ce alhamdulillah da aka samu aka yi masa kafin in dawo. Ina can ina ta nema da ƙyar na samu kuɗin. Malaika dai ta ɓata rai ko kallon su bata yi ba. Luba ta yi gaggawa matsawa don kada laifin Shamaki ya shafe ta. Malaika ta dawo gefen gado ta zauna kusa da ɗanta tana kallon sa. Shamaki ya zauna a kusa da ita yana satar kallon ta. Yana fargabar yi mata magana don kada ta yayyaga shi a cikin mutane. Ga shi kuwa 'yan ɗakin sun zuba musu ido suna kallo don suna son su ji ƙwaƙwaf. Kowa ya san Shamaki ya ɓata Malaika rai. Tun da ya fita bai dawo ba har ta fita ta nemo kuɗi ta siyo maganin sannan ta dawo. Har ta fita ta nemo kuɗi ta siyo maganin sannan ya dawo. Daga yanda take hararsa kowa ya san haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Sannu da ƙoƙari Malaika, Allah ya saka miki da alkhairi. Shamaki ya faɗa cikin raɗa saboda tsananin tsoro. Malaika ta harare shi ta yi tsaki. Sai ya tashi saɗan-saɗan ya ce bari in je in sallar walaha na dawo. Ya fice ba tare da ta ba shi amsa ba. Bayan ya fita ne ya kira ta a waya ya ce ta fito baranda su yi magana. Ta ce ba za ta iya barin ‘yanta ba ta fito, babu mai kula da shi. Lallai ta yi hankali don haka bai ji haushi ba. Nasirin sai ta kira Malaika a waya don ta ji yadda suka yi da Dr. Gumel. Fara'ar da Malaika take yi sai da kowa ya yi mamaki, don tun da ta shigo ɗakin nan ba ta yi dariya ba. Daga harara sai tsaki. Malaika ta yi mata godiya ta tabbatar da ta karɓo 10,000 har ta siyo allurai, ruwa da magunguna an saka haɗa. Nasirin ta tambaya, har yanzu Shamaki bai dawo ba? Kuma bai kira ba? Malaika ta tabbatar mata har yanzu bai waiwayo mu ba. Har Nasirin ya ɓaci. Ta gaskata cewar Shamaki mugu ne shi yake cutar Malaika. Suka yi sallama suka kashe waya. Nasirin ta kira Shamaki a wayarsa bai ɗauka ba, kasancewa yana sallah. Kuma ya saka waya a silent tana aljihunsa. Ta kira ta sake kira bai ɗauka ba. Sai daga baya ya ga miss call ɗinta sannan ya kira ta. Ita ma ba ta kusa ba ta ɗauka ba. Ya yi mamakin ganin kiran Nasirin amma bai yi mamaki da yawa ba. Ya san Malaika za ta shaida mata suna asibiti. Ya san Nasirin jaje ta kira za ta yi masa. Ya fara zargin ko kuɗin da Malaika ta sayi maganin nan Nasirin ce ta aiko mata daman tun ɗazu yake ta tunani. Ya kasa nemo tabbacin inda kuɗin Nasirin suka fito. Tabbas ba zai wuce daga Nasirin ba. In dai haka ne kuwa Malaika ba za ta taɓa ganin ƙoƙarinsa ba. Tun daga wata daga haɗuwa a hanya tana yi mata hidima. Ya fara ganin laifin Nasirin da sake taɓarɓarar masa da gida. Don ba taimakonsa take ba, sake saka sha'awar masu kuɗi take yi a zuciyar Malaika. Ya fara tunanin yadda zai raba alaƙar Nasirin da Malaika. Bayan magariba ƙanwarsa ta zo daga mun tsira Sadiya ne. Sai Malaika ta bar Ahmad da Sadiya ta fito kan baranda inda Shamaki ya samu lungu ya takure yana ta damunta da waya. Ta zo ta tsaya a gabansa ƙerere ta ce, "Me wai?" Ya langaɓar da kai ya ce, "Malaika, zauna mu yi magana don Allah." Ta zauna a fusace tana turo baki. Shamaki ya gyara murya yana mammatsa hannu kamar mara gaskiya yayin da zuciyarsa ke dukan uku uku. Ya ce, "Malaika, na san na ɓata miki, amma ki yi min uzuri. Wallahi ban tashi da ko sisi a ciki ba. Wallahi ban tashi da ko sisi ba ciki da waje. Haka na fita na duba gabas da yamma, kudu da arewa. Na rasa inda zan nufa. Na so in je Bichi wajen aikina. In samu a ranta min in an yi albashi. In an yi albashi ya ɗauka. Na tuna yau Asabar babu kowa a sakatariya. Na juya zan shiga BUK na tuna bamu da lacca yau. Sai ƙarfe 4 babu wanda zan samu. In taƙaice miki har kantin Kwari na je na yi bara. Ina nuna katin asibiti ba su bani ba. Suka zage ni wai an samu sabuwar damfara. Ƙato da ni. Mutuwar zuciya ce in je in yi dako ko faskare mana. Na gaskata sun faɗi gaskiya. Na je kasuwar Singa zan yi dako, na ji kuɗin da za a biya ni a yini ba zai isa ko rabin kuɗin maganin ba. Na so in siyar da wayata amma na ji an yi min tayin wulaƙanci. Kuɗin ba zai sayi magani ba. Daga ƙarshe na ga bani da wata mafita sai na je na samu Fatima Giwa, wata attajiran mata ce ɗaya daga cikin matan ajinmu, a gidanta na yi mata bayani. Ita ta taimaka min da kuɗin magani ta bani ₦10,000. Malaika ta harare shi ta ce, "Fatima Giwa 'yar ajinku ko bazawararka?"
Ya girgiza kai ya ce, "Matar aure ce ma, tana auren wani attajiri a Nasarawa GRA. Ban taɓa sanin gidan ba sai yau da ta kama. Da na ga bani da mafita. Direban ta ma na kira ya bani shawara in zo za ta taimaka min. Dan mun saba.
Dan mun saba da shi. Dama ita ce take siya min hand out, ni kuma nake ba ta amsa. Malaika ta taɓe baki ta ce, "In ta yi tsami za mu ci. Da an yi magana a ce ni nake maƙalewa masu kuɗi. Kai yanzu me ya saka baka maƙalewa talakawan ajin naku ba? Sai 'yar shida amma ka maƙalewa Giwar. Saboda ta fi maiƙo da tsoka ko?" Shamaki ya tabbatar Malaika ba ta da tausayi. Ta juya maganar gaba ɗaya zuwa wani sashi. Sai ya shiru bai ba ta amsa ba. Aka jima ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "A ina kika samu kuɗi kika sayi magungunan da kayan shayi?" Ta harare shi ta ce, "A wajen 'yar ajinmu ni ma na samu, Nasirin Giwa." Ya daɗe yana kallon ta kallo na takaici. Ya rasa amsar da zai ba ta. Ya ce, "Roƙar ta kika kika ce na kasa?" Malaika ta zabura ta miƙe tsaye ta kama ƙugu ta ce, "Daga kasa ɗin ba ne? Da ka fita ka dawo da wuri ne? Sai in bar ɗan nawa ya mutu. Daga yau na samu abin gori ni ma. Daga ka ce na maƙale wa Nasirin zan ce kai ma ka maƙale wa Fatima Giwa." Ta juya ta tafi a fusace ta bar shi a nan a zaune yana kallon ta. Ƙwalla ta cika masa ido ya girgiza kai ya sunkuyar da idanuwansa ƙasa. Sai hawaye ya sumamo masa. Yana ta girgiza kai yana tausayin kansa da kansa. Yana mai takaicin jarrabawar test ɗin da ya rasa a yau a makaranta. Yana kuma fargaba ko ɗansa zai tashi ko zai rasu saboda jikin ya tsananta. Yana tunanin halin da ya bar yaransa guda biyu a gidan maƙwabta. Ko ana kula da su ko kuwa an bar su da yunwa. Ya shiga tunanin kuɗin da za a buƙata a nan gaba a asibiti don ba shi da su. Bai san inda zai tafi nema ba kuma. Sadiya ya gani a tsaye a kansa tana kallon sa cike da tausayi ta ce, "Shamaki, kuka kake yi? Ka yi haƙuri, komai yana da iyaka. Allah yana tare da mahaƙurci." Sai ta rushe da kuka, shi ma ya fara kuka. Har zuwa lokaci mai tsawo babu wanda ya iya magana a cikinsu. Shamaki ya miƙe tsaye ya kalle ta da jajayen idanuwa sai ya ce, "Mu je gidan, dare ya yi, don ki kula da su Aliyu." Suka isa wajen babur ɗinsa suka hau suka tafi. A hanya Sadiya take ba shi labarin zamanta a gidan mijinta. Ita ce mata ta uku, bata taɓa haihuwa ba, amma tana ganin masifa a gidan nan. Mijin baya tsinana musu komai sai dai kowacce ta nemo. Ta ƙara da cewa tana mamakin yadda Malaika ba ta gode wa Allah da duk irin ƙoƙarin da mijinta yake yi mata. Shamaki ya yi wa ƙanwarsa nasihohi akan ci gaba da haƙuri, kuma idan ya gama karatu albashinsa zai ƙaru, zai dinga taimaka mata. Suka isa gida ya ce ta shiga maƙwabta ta ɗauko yaran. Tana shiga sai ta iske yaran a kwance a zaure cikin akuyoyi. Matar gidan ta turo su ta rufe ɗakinta da yaranta. Da alama sun sha kuka sannan suka gaji suka yi bacci. Yunwa ce a cikinsu da gani don cikin da dauran bayan sun haɗe.
Sadiyalla ba ta ji daɗi ba, ta kama hannunsa ranta a ɓace suka fito suka iske ta Shamaki a ƙofar gidan. Yana ganin su ya tambaya, "Ba dai a zaure kika ɗauko su ba, don na ga daga shigar ki kin fito." Ta faɗa masa a halin da ta gansu, sai jiransa ya ɓaci. Ya ƙudiri niyyar ba zai sake barin yaransa a gidan maƙwabta ba. Ya ba Sadiyalla makullin gidan ya ce bari ya je ya siyo musu abinci. Ya hau babur ɗin ya tafi. Ita kuma ta buɗe gida suka shiga. Da shi su tsakar gida ta shimfiɗa musu tabarma suka zauna. Ba jimawa sai ga Shamaki ya siyo musu dafaffiyar indomi da ƙwai a cikin ledoji. Suka ci. Suka yi ta ci hannu baka hannu ƙwarya. Da alama ko abincin safe ba a ba su ba, balle na rana da na dare. Shamaki ya faɗa a bayyane. Daman Uwale ba ta da mutunci, da rashin imani ta bar min yara da yunwa. Sadiyalla ta ce, "Wallahi wani abin ma saboda kai ake yin. Wallahi wani abin ma saboda kai ake yin kara ake yi, amma ba don Malaika ba." Aka bibiya ita ma Malaika tana yi wa 'ya'yanta rashin mutunci. Kai a ganin ka Malaika za ta riƙe uwa, kai a ganin ka Malaika za ta riƙe wa Uwale yaranta ta ciyar da su ne na yini guda? Shamaki ya gyaɗa kai ya ce, "Da wannan dan wannan." Sadiyalla ta ce, "Yanzun nan ma saboda nauyin kai ka tura su suka karɓa. Yanzu ma saboda nauyinka ka tura su ta karɓa. Sau nawa nake jin Malaika tana zagin Uwale tana cewa sun yi zage-zage, ai rashin kirkinta ne ya jawo aka yi wa nata haka." Bayan sun gama cin abinci Sadiyalla da yara suka shiga ɗaki suka kwanta. Shamaki ya shiga falo ya kwanta akan doguwar kujera. Baccin gajiya ya kwashe su duka. Ba su farka ba sai da assalatu. Ranar Lahadi Kano. Tun bayan da suka idar da sallah Sadiyalla da Shamaki suka yi ta hidimar gida, shara, wanke-wanke, dafa abinci da wankin kayan fitsari. Sadiyalla ta yi tsaki ta faɗa a bayyane, "Gaskiya Malaika ƙazama ce. Shamaki, kalli yadda yana da ƙura suka yanyame ko'ina. Datti kamar babu bil'adama a gidan. Wai me Malaika take yi da ta bar gidanta a haka?"
Shamaki ya tsaki ya harare ta ya ce, "Dalla malama ki gyara in za ki gyara. Ba na son yawan magana da cin naman mutum dan baya kusa."
A gabanta za ki iya faɗar haka? Da alama ya ji haushin ɗan caccakar rabin ransa Malaika. Sai Sadiyalla ta zumburo baki ba ta ƙara magana ba. Ta turo baki gaba. Da misalin ƙarfe 9 na safe suka gama shirya tsaf-tsaf. Sadiyalla ta ɗauko leda ta zubo kayan sakawan Malaika da na Ahmad. Brush, makilin, soso da sabulu. Suka jibga a kan babur suka ɗauka. Ga kaya ga yara suka tafi. Suka isa cikin asibitin bayan ya nemi waje a wata inuwa ya tsaya. Sai suka ɗunguma cikin ɗakin su duka ɗauke da filas na abinci a hannunsu. Tun daga nesa suka hango Malaika cikin tashin hankali. Ta tsaya a tsakiyar ɗakin ta ɗaura hannu a kamar mai shirin kurma ihu. Sai suka tsaya cak sannan suka ci gaba da tahowa amma fa suna karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun Shamaki bai ƙaraso ba ya gama fahimtar abin da ya afku. Sai ya saki kayan da yake hannunsa ya kwaɗa salati a bayyane. Malaika na ganin sa ta taho da gudu ta rirriƙe shi tana kururuwa. Kukan da yake tafe da ɗimbin hawaye ta ce, "Shamaki, Ahmad ya rasu da asuba." Sawaye sun nano daga idanuwansa ya zare hula ya riƙe a hannu yana tafe yana sanda har ya ƙarasa wajen gawar. Ya buɗe a hankali yayin da ƙirjinsa yake ta faman dukan uku uku. Ya dubi Ahmad yaro a mimmiƙe daga ƙashi sai fata. Ya shafa kansa ya faɗa a bayyane. Ya shafa kansa ya faɗa a bayyane. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ahmad, Allah ya ji ƙanka ya baka uwar goyo a aljanna. Mu ma muna nan tafe ba mu yi jinkiri ba. Haka kai da ka tafi yanzu ba ka yi gaggawa ba. Ba Malaika kaɗai ba, gaba ɗaya 'yan ɗakin da ma'aikatan sai da Shamaki ya ba su tausayi. Hawaye kawai za ka dinga gani a idanuwan manya, maza da mata. Sun tausaya Shamaki da Malaika. Sun tausaya Ahmad, yaron ya sha wuya. Suna kuma masu tausayin kansu da kansu. Su ma wataran za su zama gawa tabbas.
Nan dai Shamaki ya ta maza ya nufi wajen ma'aikatan lafiya.
Suka ci gaba da tattaunawa akan fam ɗin da zai cike da kuma yadda zai ɗauki gawar. An ɓata lokaci da ƙarshe ya samo mota tasi aka saka gawar Malaika. An ɓata lokaci da ƙarshe ya samo mota tasi aka saka gawar. Malaika, yara da Sadiyalla suka shiga suka nufi bayan. Suka shiga suka tafi. Bayan an saka ganye a bayan motar, shaidan motar da gawa. Duk wanda ya gani sai ya kauce ya ba su waje. Shamaki ya tsaya a jikin babur ɗinsa yana ta buga maƙwabta da 'yan uwa na can garinsu. 'Yan uwansa da 'yan uwan Malaika waya yana sanar da su an yi rasuwa. Duk mai hali ya zo jana'iza. Kafin ya ƙaraso mata sun cika gidan ana ta kuka. Malaika kamar riƙe ta ake yi, tana ta kururuwa. Mutuwan nan ta shige ta, an tausaya mata. Ta sha jigila da yaron nan tunda ta haife shi ba ta huta ba. Daidai lokacin Nasrin ta kira wayan Malaika don ta tambayi mai jiki. Waya a hannun Sadiyalla sai ta shaida mata Malaika.
Da yake Malaika 'yar dangi ce, jama'a daga Mansira suka yi ta ɗaɗɗakowa suna zuwa gaisuwa. Haka dangin Shamaki da abokansa na Misira na BUK suka yi ta zuwa, matansu da mazansu. A nan ne Malaika ta ga Fatima Giwa, duk da an yi mata mutuwa amma saboda ta jinjina kyau da kuɗi irin na Fatima. Farar shuwaƙal ta kawo musu buhunan shinkafa buhu biyu da kuɗi ₦10,000. Malaika ta ɗauko karɓaɓɓiyar wayarta ta karɓi lambar Fatima Giwa. Abin takaici kowa ya gane bata karɓi lambar wayar kowa ba sai ta mai kuɗin. Bayan kwanaki 7 sannan kowa ya watse aka bar Malaika da Shamaki, sai sauran yaransu guda biyu. Su kaɗai jugum, sai a lokacin motar ta dawo musu sabuwa fil. Malaika ba ta da aiki sai kuka. Shamaki yana ta lallashinta, yana ta lallaɓa ta, duk wani abu da ta kwantar mata da hankali shi yake yi. Sun samu kuɗi amma duk ya tattara ya danƙa mata. Don ta ji sanyi a ranta don ya san ita masoyiyarsa ce. Malaika jikinta ya yi sanyi ƙalau, da alama ta fara saduda da ƙyalƙyalin duniya. Ba a taɓa yi mata mutuwar da ta ji a jikinta ba sai wannan karan. Kasancewar uwa da uba da wasu kakanninta da suna raye. Hakan 'yan gidajensu wajen su 30 suna nan da rai. Da yayunta babu wanda ya taɓa mutuwa. Haka shi ma Shamaki bayan mahaifinsa da ya mutu yana ƙarami bai san shi ba. Mahaifiyarsa, kakansa da ɗan uwansa duk suna raye. Ta haka sai yanzu aka fara yi masa mutuwa. Sun yi kuka sun gaji, Ahmad ya tafi ba zai dawo ba. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Nasrin ta yi ƙoƙarin zumunci don kullum sai ta kira Malaika ta yi mata ta'aziyya. Idan Shamaki yana kusa ta ce a bashi shi ma. Malaika ta miƙa masa shi ma ta yi masa ta'aziyya. Ta yi mata alƙawarin idan aiki ya yi sauƙi za ta shigo Kano ta yi mata ta'aziyya. Malaika ta ji daɗi ƙwarai da wannan kulawa da shahararriyar mai kuɗi take yi mata. Babi na 7. Ranar Asabar, Abuja. Yau Asabar ce da misalin ƙarfe 11 na safe. Nasrin tana zaune a falo da kofin shayi a hannunta. Da ƙyar take kurɓar shayin saboda yanayin zafi. Da ƙyar take kurɓar shayin saboda yanayin zazzaɓin da take ciki. Ita kaɗai ce a gidan, daga ita sai wayarta da take karance-karance a Facebook. Ta ci karo da sabbin rubutun Dr. Jalo, tana ta bibiya amma ba ta da niyyar tofa albarkacin bakinta. Kamar daga sama ta gan shi ya online. Ba ta yi masa magana ba don ba ta shirya kwasar takaicin shariya ba. Ta kanta take yi yau. Sai ta zaci mafarki take yi da ta ga ya yi mata sallama ta amsa. Ya sake gaishe ta, nan da nan ta amsa. Ta gyara zama, ta ji sanyin da take ji ya fara gushewa. Dan har zufa ta fara feso mata. Ta cika da murna, a take ta amsa masa. Ya tambaye ta menene tambayar ta. Me take so ta koya daga gare shi da take cewa tana so ta zama kamar sa. Nasrin ta kaikaice ta yabe shi, ta koɗa shi, ta jinjina masa, sannan ta ce yana burge ta ne kawai. Sannan ta ce yana burge ta ne haka kawai. Da alama ya ji daɗin kalamanta. Shi ma sai ya mata godiya da ta samu dama take biye da shi. Ta nemi ya faɗa mata mafita game da wata matsalar aure don ta ga ranar ya yi magana akan taɓarɓarewar auren Bahaushe. A taƙaice ta ba shi labarin Malaika, sannan ta ba shi labarin Shamaki kamar yadda suka bata. Ta shaida masa ta yi hira da mijin ba tare da matar ta sani ba. Haka ta yi hira da matar ba tare da mijin ya sani ba. Kowannensu abin da ya faɗa daban ne, ta rasa mai gaskiya a cikinsu. Dr. Jalo ya yi murmushi ya rubuta mata bayanai a tsare daki-daki. Ya jero matsaloli, ya jero mafita. Daga bayanansa ta fara samun mafitan matsalolin auren Shamaki da Malaika. Ta ji daɗi sosai, ta yi wa dakta godiya da ya ba ta dama da lokacinsa yau. Shi ma ya godiya ya sauka. Sai Nasrin ta nemi zazzaɓi ta rasa. Ta bari ragas, ta yi tsalle ta dire tana rawar murna ita kaɗai a cikin falo. Hakika mahaƙurci shi ne mawadaci. Ta ja wayarta da ƙarfin gwiwa ta kira wayar Malaika. Malaika ta amsa, amma tana magana ƙasa-ƙasa cikin raɗa. Da alama ba ita kaɗai ba ce a inda take, tana tare da mutane. Malaika ta shaida mata ta fito unguwa ne, sai ta koma gida za ta kira ta. Nasrin ta kashe waya, tana kashewa ta kira wayar Shamaki da ƙarfin gwiwarta tana murna ta samo masa mafita. Shamaki na ganin kiran Nasrin sai ya ji ransa ya ɓaci. Ya yi zage-zage da garin fulawa yana kicin yana kwaɓin ɗan wake. Yara suna ta kuka suna jin yunwa. Malaika ta fita unguwa ba da izininsa ba. Gaba ɗaya yana zargin Nasrin da sake ɓata masa mata. Dan ta turo mata katin 3,000 jiya, shi yasa ta samu kuɗin da a daidaita sahu ta shiga gari. Yana kallon wayar ya ƙi ɗauka sai a karo na biyu da ta sake kira. Ya ɗauka a fusace yana huce. Nasrin ta yi sallama sai ta ji ya ja dogon tsaki ya katse. Ta cika da mamaki. Ba ta tunanin hakan yake nufi, don haka ta sake kira. Ya ɗauka, tana gaishe shi sai ya mata tsawa. Menene kuma? Ƙawar taki ba ta nan. Ya kashe wayarsa ma gaba ɗaya. Nasrin ta sanƙare a zaune tana ta mamaki da takaicin abin da Shamaki ya mata. Lallai ya wulaƙanta ta. Ba a taɓa yi mata irin abin da ya mata ba a yau. Ta fuskanci haushinta yake ji.
Ta shiga zulumi, shin ko don bata zo musu gaisuwar mutuwa ba ne? To su asuwa da za ta ƙullace su. To su asuwa da za su ƙullace ta don bata zo musu gaisuwa ba. Yaushe suka san ta ma da zai zama laifi? Gaisuwar da ta yi musu a waya ma ai ta isa. Kai, ba wannan ba ne. Anya Shamaki bai fara kishi ba don ya ga Malaika tana yawan zancen ta neman ta a waya? Dole ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ta zayyano a ranta. Nasirin ta damu da wannan yankuna da Shamaki ya yi mata. Ga shi ba kowan kowa ba, amma ta ƙudiri niyyar ko ya kira ta ba za ta sake ɗauka ba. Ita ma har abada ba za ta sake kiransa ba. A fusace ta goge lambarsa tana faman hucin takaici. Ta rasa wanda za ta faɗa wannan mummunan labarin ta ji sanyi a ranta. Ta ja wayarta a sanye ta kira lambar Jalo, cike da fargaba kada ta sake haɗuwa da wulaƙanci irin wanda Shamaki ya mata. Tana kira ta ji mace Kamila ta amsa. Sai gaban ta ya faɗi, ta yi kamar ta katse wayar, sai ta daure. Ta san dai matarsa ce tabbas. Cikin ladabi Nasirin ta gaishe ta, sannan ta shiga in ina wajen gabatar da kanta. Matar ta yi murmushi ta ce bari a kai masa wayar, ga Jalon can. Tana jin ƙarar tafiyar mata har ta isa inda yake ta miƙa masa. Sai Nasirin ta shiga kogin mamaki gami da jinjina ga wannan mace ta gari mara kishi. Hakika ilimi ya a rayuwa, rashin ilimi ke sa mata yin taɓargaza da sunan wai kishi. Haka kawai sai su bincika lambar mace a waya. Haka kawai sai su bincika lambar mace a wayar mijinsu su kira suna zaginta. Shi ma miji a titsiye shi a yi ta rigima. Dr. Jali ya karɓi wayar bayan ya duba sunan mai kiran. Ta ji kamar a daƙile baya walwala a yadda yake amsa mata gaisuwa. Don haka sai ta shiga damuwa. Nasirin ta ce na kira in gaishe ka ne kawai. Sauri ban san kana gida ba, ina fatan ban yi laifi ba ubangidana. Ya yi ɗan murmushi ya girgiza kai ya ce ko kaɗan baki laifi ba. Za ki iya kira kowane lokaci. Nasirin ta lumshe ido ta ce haba dai kowane lokaci. Har kuma madam ba ta damuwa idan ta ga kiran ya yi yawa za ta zargi wani abu. Ya girgiza kai ya ce madam babu ruwanta. Nasirin ta gyaɗa kai ta ce amma ina jinjina ga wannan gwarzuwar mace ta gari. Ta fahimci mijinta yadda ya kamata. Ta fahimci mijinta yadda ya kamata. Ya yi murmushi ya ce da mamata kika yi magana yanzu ba da madam ba. Sai Nasirin ta sake tsunduma cikin sabon kogin mamaki tana linƙaya. Ta tambaya a cikin zuciyarta me yasa mahaifiyarsa ta ɗauki wayarsa ta amsa. Kuma ba shi ya zo ya karɓa ba, ita ta tafi da kanta ta kai masa. Lallai ɗan gata ne, ya cika sarauta. Ya cika sarauta. Nasirin ta ajiyar zuciya ta ce daman maganar maƙwabtan nan ne nake so in baka labarin yadda muka yi. Na kira su ɗazu zan ba su shawara kamar yadda ka ce in ba su, sai aka samu matsala. Ya ce mu koma online mu yi bayani, na fi ƙaunar rubutu. Sai ta amsa musu cikin ladabi suka kashe waya. Nasirin da Jalo sun ɗauki awanni 2 cir suna hira a rubuce. Idan ta faɗi matsala sai ya faɗa mata mafita. Har ta gangaro matsalar ta wanda za ta aura Fat. Ta faɗa masa halayensa wanda take ganin aure da shi ba zai yiwu ba. Yana da yawan fushi, sai ya yi mata wata guda cir yana gaba da ita. Jalo ya ba ta shawarwarin yadda za ta bi ta gyara shi. Jalo ya ba ta shawarwarin yadda za ta bi ta gyara shi. Tabbas ya shaida mata Shamaki ya fara jin haushinta, yana zargin kuɗin da take ba matarsa yana ƙara jawo masa raini a wajenta. Me ya mafita? Nasirin ta tambaya.